Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da jama'a da kuma kasancewa dai da ku a cikin wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda kamar yadda Hausawa suka ce, kyan alkawali cikawa. Kamar yadda na yi alkawali jiya da na yi program game da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda yau kuma na ce insha Allah daga cikin wasu guda uku zan ɗauko ɗaya, zan zo in bayanin shi, wanda kuma jiya da dare, kun ci jiya da yamma, a wani abu wanda ya zo ya faru a wani dambe da aka gabatar a gidan mai martaba Alhaji, a mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda kuma ya sa dole kenan dai ma akalar shirin ta canju ya zuwa wani ɓangaren. Wato dambe dai tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo, wanda wannan ya sa dole yau dai akan kenan Garkuwar Cindo zai magana, inda jiya aka yi damben, yayin da dai kamar yadda aka saba kusan damben su idan aka taka to sai an tashi ne. Ali Kanin Bello ya samu nasara ya yi ma Garkuwar Cindo kisa na raba gaddama, na babu gaddama. Za mu zo akan wani yan comment da na ga mutane suna yi, da kuma na san da akwai sababbin 'yan kallon dambe waɗanda ke da kawai zafin kai. Kafin je cikin shirin kai tsaye dai, ina jinjina ga masu kallon mu ko ina na cikin faɗin duniya duk inda suke. Haka zalika kuma ina jinjina ga masu tallafa mana don wannan shirin, ganin wannan shirin ya ci gaba da abin hannunsu, shawara, hannunka mai sanda, da dai sauran duk wasu abubuwa, muna maraba da su kuma muna godiya. Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, ina maka barka da sallah. Haka zalika Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, ina maka barka da sallah. Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu, ina maka barka da sallah. Alhaji Usman Shagari, ina maka barka da sallah. Alhaji Alkasim Jamus, ina maka barka da sallah. Haka zalika Kamal Katsina, ina maka barka shi kai ma da sallah. Dahiru Argungu da dukkanin dai wani wanda na kira sunan shi wannan ko kuma a ban kira ba. Haka zalika da dukkanin wanda zai kalli wannan bidiyon, da kuma shugaban Gurmada na jihar Sokoto Alhaji Aminu Fansi, haka zalika da kuma a Bige Sokoto, kai da kowa dai da kowa, ina yi muku kowa barka da sallah da fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Banda gama wannan damben jiya, ko ina abin ya yadu, wanda kuma a dambe na manya haka dama yana da pressure. Idan aka ce an yi dambe, to gaskiya mafi yawa wasu abubuwa za ka ga babu daɗi, saboda ni saboda shi jarumi kuma daman haka yake a dambe, da an bige shi za ka ga wasu abubuwan sun biyo baya. Kafin in tsunduma gaba ɗaya shine jiya na yi program akan Alasan na ɗora, ba na magana ni gaba ɗaya, ba magana nake akan Alasan ya yi kaza ko ya yi kaza ba, kawai program ne akan shi na ɗora. Magana ka ce wani da za ce ka je ka ba shawara akan kaza ka je, a'a, ai in dai ba abin da nake so in faɗa ko kuma a gaskiya zan ɗauko kai tsaye in ce zan tusa mai dole dole a cikin zuciya, ban san me zan mai ba. Kuma idan ma har na ba shi shawara a nan tsakanina da shi, ba lalle ne sai na zo na social media na faɗa cewa na ba wani shawara ba. Da Allah wa'annan maganganu duk ba maganganu ne masu amfani ba. Sannan kuma ni ban san ma wani wanda ya ce wai a'a wai kaza Alasa ya kaza ya daidai ba. A ai ko uwar kuɗi uban kuɗi da Alasan kai ko tare kuka faɗo duniya, ai ba za ka zo ka ce abin da ya yi daidai ba, kuskure ne ya yi. Ka je, amma ne lamari ya zo a hankali ya ka je ka saurari abin da Buhari Shagon Yalo yake faɗa. Shi sana tsakanin su ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, saboda sana'a ɗaya suke yi. A jiya dai wannan damben da ya faru, a wasu sun zo da cewa ture ne da sauransu. To gaskiya ba wai ture ba, ko kusa da ture bai ba wannan, ko kusa da ture wannan kisan bai yi ba, bai ma da alaƙa da ture. Amma abin da ke bin mamaki a nan shine a wayanda suka zo kuma suna faɗin wai Garkuwar Cindo ya lalace ne dan men shi ya ƙare. Yanzu shi girgwa Ali Kanin Bello ya bige mutum misali jiya, za ka ce dan men shi ya ƙare? Sannan kuma ma 'yan ma dan men shi ya ƙare, bara mu je gaba ɗaya. Ni na faɗi na maimaita, gaba ɗaya har Gurma da har yau babu ɗan dambe mai tabbaci kamar Garkuwar Cindo. Ni Shamsu Shagon Niga ni wallahi na faɗi wannan. Duk wannan ƙurar da ake fa, Garkuwar Cindo bai je wani wuri ya lafe ba yana bugun ƙananan 'yan dambe. A'a, duk inda manya-manya suke nan Garkuwar Cindo yake. Sannan kuma baya tsoron kowa ga dambe. Sannan kuma ya buga damben shi jiya. Da yawa masu wasu maganganu ba su ma san waye Garkuwar Cindo wallahi har yau. Na yi program kwanan baya akan waye Garkuwar Cindo.
Na yi wasu bayanai, amma still gashi har yau kuma still har yau wallahi tallahi saƙon bai isa ba. Shin a duniya da an bige mutum ya shine shi ke zama ya lalace? Duk wanda aka bige lalacewa yake nan. To in haka ne kenan gaba ɗaya duk wanda Garkuwar Cindo ya bige can inda aka fito duk lalatacci ne. Kai ɗungurungun, bari in gaya ma, a lokacin Garkuwar Cindo da yake tashi, don ba zama ya magana yanzu ba, can da kake ake magana ta cewa wancan lokacin iskar shi ke bugewa can ke lokacin. Zan saka shi yanzu ma ku ga babu wani ɗan dabi tsarar Garkuwar Cindo da wanda ke saman shi kamar yaya wanda ya fita hannun Garkuwar Cindo. Ba wanda Garkuwar Cindo bai bige ba, daga mai biyu sai mai uku sai mai sama da haka. Wanda bai sani ba zan sa kuma zai gani. Amma kisan jiya kisa ne kilin kuma ma banda rayuwa, banda issue na dambe ma, ina Garkuwar Cindo kai akan hanya kaka gare su aka ce ma za su yi wata, za su samu matsala ne, za su yi fada. Ai sai ka ce wancan bai, sai ka ce Alƙalan Bello bai da tausayi, ya za a yi ka take wannan ƙaramin ƙwaron? To amma menene jaruntaka ce ta shi Garkuwar Cindo. Sannan kuma zan yi magana akan shi. Shi Garkuwar Cindo idan aka bige shi, idan da matsala a kisan shi, shiru yake aza hannu saman kai ko kuma me ke faruwa? Amma dai kafin nan bari in je in bakku ku ga shin wai da wa da wa ne Garkuwar Cindo ya bige, wanda akwai kashe-kashe cikin wannan kundin wanda duk wani dan sabon dan kallon nan bai kalle shi ba. Babu su ma a cikin wancan waye Garkuwar Cindo din da na yi na farko, babu su. A nan zan sai muku daga abokanan dambensa na ƙasa da shi da kowa, wa'anda babu wanda ya fita hannun Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo kowa ya bige. Da haka idan ma an dawo yau an bige Garkuwar Cindo, wannan bai nufin ya lalace. A'a, wannan dambe ne. Alƙalan Bello ya samu matsala ai kafin aje azumi, Sangwam ya bige shi. Aka dawo ba Hagon Alka'oje ya mai kisa biyu da yawa har cikin jamus suna taɓa ya lalace, ya lalace. To gashi yanzu ya farfado, ya bige Garkuwar Dutse, ya bige Hagon Alka'oje ɗin, gashi je ya bige Garkuwar Cindo. Da haka jarabawa idan ta zo ma ɗan dambe, ba magana ake ya lalace ba fa. Wata mama ai tunanin ma ya bar dambe gaba ɗaya, amma still gashi ya dawo kuma yanzu yana yi, kuma shi ma yana lokaci daidai gwargwado. Wanda a wannan lokacin kai tsaye a dambe lalle lalle kamar yadda wani ke challenge ɗina, idan ba Alasan ba dambe, shi wannan na faɗi, idan ba Alasan ba dambe. Ma menene ba shine topic ɗin mu ba. Bari mu je mu ga dawa da yawa Garkuwar Cindo wanda suka rage mai, wanda za a ce yau idan ma an bi Garkuwar Cindo lalacewa ne yayi. Ku kasance da wannan faifan wanda daga baya in mun zo insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan na farko da za mu fara da shi shine a Inda, wanda yana daga cikin tsarar dambenci Garkuwar Cindo, wanda wannan damben a ranar Garkuwar Cindo ba ma dambe ya fito ba, yayin da Inda ya takura shi dai ya tuɓe kuma ya aika Inda lahirar 'yan dambe, wanda a shi kanshi Inda idan ana magana na lokaci kamar za a ce lokacin su guda kamar tsara ne. Haka zalika Garkuwar Cindo ya buge Autan Ɗan Bunza, shi kan ce wanda yana daga cikin manya-manyan abokanan damben Garkuwar Cindo, wanda Garkuwar Cindo ya mai kisa wanda zai kai biyu, yayin da har a yau da muke magana da ku shi kuma bai taba bige Garkuwar Cindo ba. Shi Inda ya taba bige Garkuwar Cindo, amma shi Autan Ɗan Bunza zuwa wannan lokacin bai taba buge Garkuwar Cindo ba, duba da kuma kowa san shi ya san cewa Autan Ɗan Bunza gwani ne a wurin dambe, wanda kila idan zaka ce ma ana kai a furab ga dambe, Autan Ɗan Bunza ya kai. Garkuwar Cindo ya kai bige Ɗan Alin Bata Isakka a wani final da damben mota a gidan damben Tambuwal Ɗan Sokoto a lokacin da ke gabatar da dambe a cikin garin Katsina, wanda a zuwa yau shi dai Ɗan Alin Bata Isakka ɗin shi kan shi a bai taɓa bige Garkuwar Cindo ba, kuma dukkanin wanda ya sani ya san ba dai don wani abu ba face dukkanin duk wata jarunta da ake buƙata a babu wata shi Ɗan Alin Bata Isakka ba bai da ita, wanda shi kan shi Garkuwar Cindo ya san da wannan saboda sun yi dambe alal akalla ya fi kwara 30. Ya yi maɗan jere wani kisa a cikin gidan damben Ali Zuma kamar a an cirewa mutum rayuwa, kamar yadda kuke gani, wanda ba dukkanin wani sabon ɗan dambe ne ya san da akwai wani ɗan dambe wanda ake kira Ɗan Jere ba, wanda wannan cikin gidan Ali Zuma ne da ke Diye Abuja. Duk fa lamun cewa ce da kuma baiwa daga Allah da kuma tsaba jaruntaka ta Garkuwar Cindo, wanda dan za ku duba huskar shi nan Oga yana cike da abin nan. Ya bige Shagon Gwagwarwa a cikin jihar Kano, wanda akwai lokaci wanda ya buga irin da Garkuwar Cindo ya taka dambe da ɗan dambe. Ba a ma cika ɓata lokaci ba yake bige mutum, duba da lokaci da kuma ƙwarewa da iya dambe na Garkuwar Cindo, wanda a wannan dambe an shi ne a cikin garin Kano, wanda dambe final ne, wanda a yanzu dai za ku ga irin kisan da shi a Garkuwar Cindo ya ma Shagon Gwagwarwa, wanda ba wannan ba shine kisa ɗaya da ya mai ba, iyaka abin ne da yawa, ya mai kisa zai kai uku insha Allahu, wanda da wannan cikin garin Kano aka gabatar da a wannan damben. Sarki mai tuta uku kuma sarki mai izza ya bige a ɗan bici a cikin gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, wanda lokacin yana damben da Katsina, wanda da ana damben ma a Tambuwal shi ke gaya mace a ɗan bici cewa lalle lalle ya tsaye da kafa shi a yi damben da aka ɗauke shi bugu sai da ya yi kwance gaza tashi. Haka zalika ya bige Gali Shagon Dogon Auta, wanda shi kan shi bai wani buƙatar wani dogon bayani ga ɗan kallo, saboda me? Saboda dukkanin wani jaruntaka da kuma daidai gwargwado dai babu wacce a shi Gali bai da ita, wanda kuma a wani lokacin kamar duk daidai lokaci su ɗaya da Garkuwar Cindo ɗin, wanda wannan da mai shi ne shi ma a nan dai cikin garin Kano, dambe ne na gasa, wanda ba shi kaɗai ne kisa da ya ma a Gali ba, wanda za ku ga yaran shi nan Bagon Zayan da kuma Dogon Awilo, wato Dogon Mamman yana ɓangaren Gurmaɗa. Wannan shine wani kisa da ya ƙara ya mai da still, saboda ba kisa guda mai a cikin gidan damben Kaduna, wanda a kuma ba kisan wannan kisan ba kawai kisa biyu ne Garkuwar Cindo ya yi magali ba, amma saboda a yanayi na lokaci, sannan kuma abin a da yawa mutuwa ta shiga a kasuwa, wanda wannan dullamun cewa ce daga Allah, kuma dukkanin wayannan da Garkuwar Cindo ke bigewa babu a lalatacce, babu wanda zaka cewa lalatacce ne. Ya bige dan wani dan dambe da ake kira Gidigwai, a wanda wannan damben an shi ne dai a nan cikin garin Kano, wanda shi ke shi matashin dan dambe ne, a wanda kamar lokacin iskar su yana bugawa ne da Garkuwar Cindo. A ba za ku sha wani mamaki ba da lamun cewa da Allah ya ma Garkuwar Cindo, sai a wannan damben da ya bige shi, za ku ga ya bige shi ya faɗi, ya sake ɗaga shi da kanshi baya son wancan kisan, ya sake faɗowa, ya sake ka gurin kisa huɗu da ya mai saboda tsabar izza. Kun ga ya faɗi da kanshi fa, to ku duba ga ya tado shi, hannu fa zai zabga mai, a ci gaba ne kawai. Yana zuwa ya sake ɗauke shi bugu, kuma inda ya waɗa kwance gaza tashi, ya sake tayar jifa, bai son wancan kisa, still a ci gaba ne kawai, ya ci gaba da kai mai bugu. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda dai da ƙyar aka ƙwace shi, wanda daga baya ɗaya daga cikin abokanansa, wanda shi Garkuwar Cindo yana bayanin cewa yaron kamar wai irin ya kama shi ne ya wuce shi, shine yayin da shi kuma ɗan uwan shi ya zo ya karɓar mai fansa, wanda kuma abin da ya kasance shine shi ma daga ƙarshe dai Garkuwar Cindo a ya sa shi a layi. Wannan damben kamar yadda kuke gani an shi ne a dai cikin gidan damben a Kano, gidan Mamman Bashar Ɗanliti, wanda da ya ma wannan kisan ma na farko ɗin so ne yake fa a ci gaba yadda ya mashi wancan ɗin, yayin da alƙalin wasa ya ce jaye su ci gaba ɗin, ana ci gaba kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Garkuwar Cindo ya sake ɗauke shi. La ilaha illallah. To kai yanzu fi sabilillahi ana magana duk wa'annan ana nufin lalatacci ne. Ya bige Babawo, wato Shagon Bahagon Shagon Shago, a nan dai ne cikin garin Kano, wanda shi a Shagon Bahagon Shagon Shago shi ya fara bige a Garkuwar Cindo a cikin garin Sokoto. Ina magana Babawo Garkuwar Shagon Shago, sori. Ya buge Bahagon Cisco a cikin gidan damben Marabar Yanya kamar yadda kuke gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda dukkanin fa wayannan yan damben babu ɗaya daga cikin su wanda zaka ce malalatacce. Da haka idan dai har zaka a wannan damben ma dan Alan Ali ne, wanda kafin a taka wannan damben shi Garkuwar Cindo da kan shi ma Ɗan Liti alkawari na cewa minti 1 zai ya bashi ya bige. To ba minti 1 ba, iyaka sakan 15 ya bige Alan Ali, yayin da ma ya maida Alan Ali kamar mahaukaci yana wasa da shi a cikin fili. Haka zalika ba wannan kisan ne, wannan kisan shi ma a nan dai cikin garin Kano ne a damben sarauta ya bige Alan Ali ɗin, wanda Garkuwar Cindo ya maida Alan Ali kamar hanyar da yake bi ya wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayo wargi ya ɓaci. Ka duba ƙira ta Alan Ali, kai ban da lamun ciwa ta Allah.
Kuma ba fa lalatacce ne ba fa, kawai dambe ne da tsabar jaruntaka da kuma lokaci wanda Allah Subhanahu Wata'ala yake arawa mutum da ya gwabza yaƙi shi. Idan ka zo kana lissafi, akwai dan damben da ma idan aka da kawo kai, idan dai ba ka sani ba, wallahi ko sunan shi ba za ka iya faɗa, balantana har aje ga wani wata magana a gaba. Kai dai kawai za ga ana ta bigewa, ana ta bigewa, ana ta bigewa. Kuma Garkuwar Cindo fa wataran idan ya bige mutum za a ga kamar ba ma abin da yi, wanda wa'annan da yawa cikin kashe-kashen nan, duk wani ɗan zafin karkallan dambe ina kyautar san cewa bai san da a su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk fa ba lalatacci ne ba wa'annan wa'anda Garkuwar Cindo ke bigewa, wanda dan yanzu Ali Kanin Bello ya bi Garkuwar Cindo a jiya, wai dan Gurmaɗa zai fito yana bayanin cewa wai Garkuwar Cindo wai damben shi a ya ƙare ne, wanda duk wayannan su da ya bige ai ba lalatacci bane ba, balantana a ce damben shi ya ƙare ne. Kuma ni dai na faɗi na ƙara, wallahi har yau ɗin da muke a kaf Gurmaɗa babu ɗan dambe mai tabbas wanda ya kai a Garkuwar Cindo. Har yau ya bige Bahagon Mola Mola, wanda a nan daidai cikin garin Kano ne shi ma dai, wanda a damben sarauta ɗin ne dai, wanda za ku ga amma kamar abu dai abin dai kamar a banza, abin kamar a banza yake bige mutane daidai wannan lokacin. Duba ku ga abu kamar wasa fa, har an yi an ƙare. La ilaha illallah. Kuma fa wayannan dukkanin su ba fa lalatacci bane ba, duk yan dambe ne masu jini a jika, kuma su ma suna ba da gudunmawarsu, kuma su ma suna da jaruntaka ta zuciya, saboda dukkanin wani ɗan damben da za a ga an bige har ya kai ƙasa, to akwai matsala. Ya bige Shagun na Jafar Kura, wanda ka duba ƙira Shagun, la ilaha illallah, wanda shi ma dai duk nan ne dai cikin garin Kano Garkuwar Cindo ya yi wannan ɓannar. Don haka Garkuwar Cindo still wani ɓangare ɗaya ba a faɗan damben gida ne ba shi fa Garkuwar Cindo. To wannan kisa ne biyu kawai cikin kashe-kashen da shi Garkuwar Cindo ya ma Ali Kanin Bello ne zan saka muku, ku duba ku ga wannan dai ba a bada ba, da aka dawo kuma Allah ya lamunce mai. Wanda ka duba kira ta Garkuwar Cindo, ka diba kira ta Ali Kanin Bello, wanda na san da cewa ko a daidai wannan lokacin Ali Kanin Bello ya bige Garkuwar Cindo, baka isa ka ce Ali Kanin Bello wai Garkuwar Cindo ya lalace ne ba. Wannan semi final na damben sarauta wanda Ali shi dai Garkuwar Cindo still ya bige a Ali Kanin Bello a nan dai cikin garin Kano kenan, wanda kar ku manta fa kafin ma Ali Kanin Bello ya fara bige Garkuwar Cindo, sai da Garkuwar Cindo ya jera ma Ali Kanin Bello a kisoshi. Ku duba ku ga wanda ya bige a Ali Kanin Bello a semi final na wannan damben, kuma Allah ya lamunce mai yayin da ya wuce gaba kuma ya je final, a nan ne ya ɗauke Ebola Doki na Dogon Auta, wanda shine sarautar dambe na biyu da ya ci, wanda ku duba shi kan shi girma da yanayi da yaƙi na Ebola, amma kuma cikin yardar Allah Garkuwar Cindo ya samu nasara a kan shi. Gashi nan dai abu ne a bayyane ba a duhu ba. Ya buge Guduma Ɗan Jamilu, wanda kowa ya san shi a duniyar dambe, wanda kuma watakila idan a ɓangaren ƙarhi ne zai ɗan ɗara Garkuwar Cindo, amma dai a jaruntaka ta Garkuwar Cindo ta wuce a yaro, kai ta wuce ma har ma ƙato. Wannan damben yaƙin mutum gaban sarki ne, saboda wannan a Shagon Bahagon Balangada ne, wanda a garkuwar shi har yau yana biya Garkuwar Cindo kisa ɗaya da ya yi mai, amma fa a gaban autan Balangada, a gaban Bahagon Balangada aka wuce da wannan shagon nashi. La haula fi sha'atillahi. Wannan wani dambe ne da ake ce mai Gidigwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka duba kira ta ƙarfi da komai wanda Garkuwar Cindo shi ma dai ya mutsa shi a nan cikin garin Kano. Ku duba ku ga, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Garkuwar Cindo ya bige Bahagon Sanin Kurna, wanda shi shi baya buƙatar ma sai a yi ma wani bayani game da waye shi a ɓangaren a dambe. To Garkuwar Cindo ya bige shi kuma a nan ne dai cikin garin Kano, wato a garin su shi a shi Bahagon a Sanin Kurna din kenan. Haka zalika a shi ka shi Bahagon Sanin Kurna ai ba lalatacce bane ba, balantana har wani zai iya kallon sa ya yi mai wata magana. Dan Allah malam, ka duba yadda Garkuwar Cindo ya yi lahallaka mutane, wanda a yau dan Ali Kanin Bello Gida mota yaƙi ya buge shi, ai tunanin ya lalace ne. Wannan Bahagon Mola Mola ne, wanda shi ma dai Garkuwar Cindo, ku duba kamar wasa ya wuce da shi fa, wanda kuma a kira ka duba haka kai, Garkuwar Cindo fa ƙarshe ne fa, ba maganar lalata, faɗuwa a dambe zuwa take ba don wani ya lalace ba. Garkuwar Cindo a cikin lamanin da Allah ya mai ya bugi John Cena. John Cena ko shagon horo a cikin gidan damben Tambol ɗan Sokoto da ke Katsina, wato dai cikin gidan damben su Garkuwar Cindo kenan. Gidan damben su Garkuwar Cindo ya bugi John Cena, wanda kuma John Cena ba na buƙatar ma sai na yi kowa wata magana game da a waye John Cena. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yau waye ne ɗan dambe ne ke gaban Garkuwar Cindo yau wanda Garkuwar Cindo bai buge shi ba? Wane ne shi? Shi waye? Ya buge dogon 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 Sani gidan ɗan Kande a cikin garin Kano. Ku duba ku ga bambanci na girma da komai da ke tsakani, amma cikin lamun cewa Allah da jaruntaka irin ta Garkuwar Cindo ya buge Dogon Sani a cikin garin a Kano, wanda shi Dogon Sani ma shi kan shi a gida ne yake saboda ɗan jihar Kano ne, wanda wannan ba ƙaramin abin jinjinawa ne a gunsa ba. Still wannan bahagon molmola ne ya sake wucewa da shi. La ilaha illallah, hayya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garkuwar Cindo ya yi ɓanna malam, Garkuwar Cindo ya yi ɓanna. Ha kurin kusdai daga cikin mai abokan damben shi kwara ɗaya ne, wato ɗan Alin ɗan Shago. Wannan kisan da ya yi mai shi ne ma a baya a nan Maraba, wanda wannan kisan zan iya cewa kisa ɗaya ne cikin ƙwara biyar ko shidda waɗanda Garkuwar Cindo ya yi ma shi ɗan Aliyu, saboda ko a Sokoto ba da wata muguwan ya jima ba haka ya yi mai irin wannan kisa. Yanzu kuma bari mu saka damben na jiya mu ga shin meye ishin wannan damben. Ku kasance da wannan damben wanda jiya aka gabatar da shi, wanda za ku kasance ɗan ƙaramin clip dai da mun dawo sai abin da ya kamata na gaba sai mai magana sa. Wannan shine damben da aka yi jiya tsakanin Garkuwar Cindo ɗin da shi da a Ali Kanan Bello, inda Ali Kanan Bello ya buge shi, wanda wasu da yawa ke magana kokuwa ce, wasu kuma suna bayanin cewa abin nan. Ka duba ka ga, dan Allah ina magana turi nan ko wani abu. Sannan ka duba da kyau da Garkuwar Cindo da ya tashi sai aza hannu aka. Kowa ya ga abin da ya faru. An bige Garkuwar Cindo, da Garkuwar Cindo ya tashi hannunsa ya aza a saman kai, ba zuwa ya ce ba. Amma me shi me abin tambaya ma, shin idan aka bi Garkuwar Cindo da ma hannu ke aza aka ko yaya, ko kuma me ke faruwa? Da wannan nake cewa shi ma dai ga wani misali kwara biyu zan kawo muku, ku kasance da wannan bidiyon shi dai. Misali na farko shine wasa tsakanin Alasan Garkuwar Bagon 'yan Sanda da Garkuwar Cindo a cikin garin Kano, wanda wannan wasan ba wani daɗewa aka yi da yin ta ba, wanda zai nuna muku shin Garkuwar Cindo idan aka bige shi ya san da ba bige shi aka yi ba, shin shiru yake azanu aka? Wanda da Alasa ya bige shi yana tantama, kowa yana gani dai ba bayan ido aka yi ba, gaban ido aka yi. Tasowa ya yi Garkuwar Cindo ya zo ya tabbatar da cewa lallai lallai shi fa ba a bige shi ba, wanda alƙalin wasa ya ce dole dole za a je a dibo ne, inda yake ma alƙalin magana cewa ya jawo mai kai. Misali na biyu kuma nan cikin garin Sokoto ne, gashi dai kamar wannan damben da aka gabatar a nan cikin garin Sokoto, wanda za ku ga inda Alƙanan Bello ya buge shi da Garkuwar Cindo yana tattama cewa hannun shi bai taba ba. Kowa yana ganin irin action ɗin da Garkuwar Cindo ke yi, yana faɗin cewa a je abu duba, wala shi bai kai ba, bai kai ba, bai kai ba, kuma hakan aka yi. Jama'a, kisa kisa ne, dukkanin wanda nake tunanin zai ce ba kisa ba ne ba, wataƙila bai gani da kyau ba, wataƙila kuma takaici ne mara yawa, wataƙila kuma idanunsu ba su lafiya, amma kisa kisa ne kilin. Gobe za ka je an taka dambe, Garkuwar Cindo ya bige Alƙanin Bello, ko Alastiya ya bige Alƙanin Bello, wanda ya bige Sokoto kuma ya bige shi a Benin. Haka wannan ni gaskiya irin wa'annan maganganun ba sai ba. Wanda da wannan nake gaya muku cewa masu kallon dambe musamman na cikin jihar Sokoto, a dai damben da ake ci gaba da shirya muku na barka da sallah, dama da 'yan damben Gurmaɗa sun je ne gida sallah. To insha Allah a yanzu da nake magana da ku, da yawansu sun dawo, don haka yau yaƙi za a ɗora ne daga inda aka tsaya. Garkuwar Cindo, Allah ya sa faɗuwa alkhairi ce. Dukkanin dai wani abu da dai mutum da wannan ya ɗauke ya aji. Kamar yadda menene suke cewa, arewa kowa sarki, Gurmaɗa 'yan gado ne ko arewa kowa sarki, Jamus jami'a iyakar dambe, Jamus kowa iya da ku ya koya. Ƙarshen wannan shirin nake cewa ina muku kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku kasance da mu gobe don ganin wani kuma hamshakin shiri ne za mu kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.